بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 3 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1438, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 3 miladiya ta 2017. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 103, inda za mu sake tashi daga kan ayar ta 159, na lazina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Lalle waɗanda suke ɓoye abinda muka saukar na hujjoji bayyanannu wal huda da shiriya min ba'di ma bayyanahu lin-nas, bayan mun bayyana shi ga mutane, fil kitabi a cikin littafi, ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan su ne Allah yake la'anta su, wa yal'anuhumul la'inun, kuma masu la'anta suke la'anta su, illa allazina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara, wa bayyanu, kuma suka bayyana, fa ula'ika atubu alaihim, to waɗannan su ne zan karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim, kuma ni ne mai yawan karɓar tuba kuma mai rahama. Wannan ayar mun wato yi magana mai faɗi a cikin fassararta, duk da cewa akwai ɗan abin da ya rage ba mu karkare ba. Allah subhanahu wa ta'ala A cikin wannan aya, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa cewa yana magana kan malaman Yahudu, kamar yadda siyaƙin ayoyin yake nunawa, yana magana akan malaman Yahudawa waɗanda suka karanta sifofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da dalilan da suke nuna gaskiyarsa a cikin littattafansu. Yahudawa sun karanta a cikin littafin Attaura kamar yadda Nasara sun karanta a cikin littafin Linjila. Sun ga alamomi da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sifofinsa da sifofin addinin da zai zo da shi. To amma sai suka riƙa ɓoye wa mabiyansu wannan abin da suka karanta, suke ta ƙoƙarin su ga cewa mabiyansu ba su wato ga wannan abin da su suka gani ba, ba su ji wannan abin da suka ji ba, don kada su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya domin ya yi tir da irin wannan hali nasu, sannan kuma dukkan wani wanda zai kwaikwayi irin wannan ɗabi'ar tasu a cikin kowace al'umma yake, to shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. Saboda haka ko da ayar an ce a karan farko an fuskantar da ita ne zuwa ga Yahudu, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi, abinda ake la'akari da shi shine lafazin ya tattaro kowa da kowa. Saboda haka sifar da ta ja aka Allah ya la'ance su, duk sanda aka same ta tare da wani a cikin wannan al'umma, to ya kwaikwayi abin da suka yi, ya yi aiki irin nasu, don haka ya cancanci uquba ko sakamako irin nasu. Don haka duk wani wanda yake ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi na ilimi a Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko yake ɓoye gaskiyar da ya sani don kada mabiyansa su gane abin da yake gaskiya ko su gane abin da yake kai ba daidai ba ne, to babu shakka wannan ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. Daga cikin bayanan da malamai suka yi dangane da wannan ayar wajen tantance wane irin ilimi ne aka ce kada a ɓoye, yaushe ne kuma idan mutum ya ɓoye bai yi laifi ba. Mun yi bayanin wani abu daga cikin wannan gaba da muka kawo cewa idan ya kasance wani abu na ilimi yayin da mutum zai bayyana shi ga wani, wannan da za a bayyana masa ilimin kuma zai yi mummunan amfani da wannan abin da ya sani domin ya yi cuta ko ya yi zalunci, to wannan baya daga cikin waɗanda ake so a bayyana wa irin wannan. Bal ma a irin wannan yanayi wajibi ne a ɓoye masa, kada a sanar da shi. Muka yi misali da hadisin Uraniyin wanda Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda an san shi a tarihi da zalunci da ainihin cutarwa, ya tambayi Anas ibn Malik wace uquba ce mafi tsanani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da ita. Anas ibn Malik ya bashi labarin al'uraniyina, mutanen da suka zo Madina suka samu matsala a cikin garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su su je ga masu kiwon raƙuma su sha nonon raƙuman da bawalinsu, za su samu lafiya. Da suka je suka samu biyan buƙatar su, sai suka kashe wannan makiyayi, suka kuma kora wannan garke na raƙuma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka bi su, aka kama su, aka daddatse kafafuwansu da hannayensu, aka ainihin kwakule musu idanunsu, aka bar su a cikin rana suna ta neman a ba su ruwa su sha, haka har suka mutu. To lokacin da labari ya je gurin Al-Hasan al-Basri cewa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu ya gaya wa Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi wannan labarin ko wannan hadisin, hadisin ingantacce ne, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. To shine sai Al-Hasan al-Basri yake cewa wadittu annahu lam yuhaddithu, ina ma a ce bai gaya masa ba, don gudun kada shi ma ya ce zai gwada irin wannan akan abokan hamayyarsa waɗanda yake ganin sun cancanci ya kashe su, domin ya kashe mutane da dama daga ciki har da malamai. Don haka malamai suka ce idan malami ya fuskanci cewa idan ya yi bayanin wani abu na ilimi akwai wanda zai yi mummunar amfani da wannan gabar ko wannan ilimin ta hanyar ya yi amfani da shi ya yi zalunci, to sai a ɓoye masa. A Sultanul Qurtuba Abdurrahman ad-Dakhil, Abdurrahman ibn Muawiya ad-Dakhil, ɗaya daga cikin, ko mu ce shine ma wanda ya kafa daular Banu Umayya a Al-Andalus bayan ta ruguje a shekara ta 138 da ta rushe, shine ya sake assasa ta a yankin Andalus, shine yankin Spain. To a lokacin sarautarsa, lokacin mulkinsa, A lokacin azumi, watan azumi, ya kusanci wata daga cikin baiwarsa da rana. To haka da malamai suka zo suna zaune a fada, sai yake tambayar hukuncinsa ga abin da ya yi. To sai Yahya ibn Yahya Laifi, ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik, sai masa fatawa da cewa zai yi azumi 60. A Malikiya akwai zaɓi a irin wannan, ko ‘'yanta kuyanga ko ciyarwa ko azumi 60. To shi sai ya ƙi ba shi zaɓin, sai ya ce zai yi azumi 60. Malaman da suke gurin, wato cikin malaman Malikiya, babu wani wanda ya yi magana, duk suka yi shiru, ba su saba wa abin da wannan malamin Yahya ibn Yahya Laifi ya faɗa ba. Sai bayan da aka fita suka ce, me yasa ka ƙi gaya masa sauran zaɓin, sai ka gaya masa mafi tsanani shine azumi 60? Sai ce da na buɗe masa wannan ƙofar, to da kullum zai iya irin wannan aika-aikar ya ‘yanta baiwa, tun daga bayin nan fululu a gidansa. Saboda haka shi wannan ba abu ne mai wahala ba a gurinsa, a ce zai iya ‘yanta baiwa shikenan ya kuɓuta. Ya ce to in na buɗe masa wannan ƙofar shikenan na ba shi wata dama da shikenan da sa'awar shi ta tunkuɗo shi, sai ya ce bara ya karya azuminsa da rana ya kusanci wata baiwarsa domin ya ‘yanta ta. To shi yasa sai na zaɓa masa abin da ya fi tsanani don kada ya kuma komawa. To kaga anan ɓoye masa wani abu na ilimi da ya yi, ya yi haka ne duba da cewa in ya bashi wannan abin na ilimi, to kamar ya ƙara hankiɗa shi ne akan ya riƙa keta alfarmar watan Ramadan. To gudun kada a riƙa samun wannan mafsada tana faruwa tare da shi, wannan yasa ya ɓoye masa wannan yankin na ilimin. Duk da cewa alƙauli na rajihi shine ba a yin azumin abin nan sai idan an kasa, wato ba a yin ba a abin da yake a kafarar wanda ya yi irin wannan a ƙauli rajihi shine ‘yanta baiwa da farko. Idan ba zai iya ba shine sai ya yi azumi kwana 60. Idan ba zai iya ba shine sai ya ciyar da mutane 60. Wannan shine abin da ruwayar ta nuna, ruwayar al'arabi, wanda ita ce ruwayar da take mafi bayani filla-filla dangane da wannan matsala ɗin. To amma ga Malikiya suna ba da zaɓi. To idan ya kasance wani malami ya zama tilas a kansa ko an naɗa shi a karan kansa cewa zai bayyana, zai riƙa yin bayanin wani abu na ilimi ko ya bayyana wani abu na shari'a, wato shugaba ya ɗauko shi ya naɗa shi, to wannan wajibi ne a kansa ya ci gaba da wannan bayanin. Kamar ‘yan aiken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika cikin sahabbai, wanda ya ba su wasiƙu na su kai wa sarakunan duniya a wancan lokaci, su kai wa Hiraqal, su kai wa Al-Muqawqis, su kai wa Najashi, wanda a ciki ya rubuta kira zuwa ga addinin musulunci, cewa a kai ma waɗannan sarakuna, yana kiransu zuwa ga addinin musulunci su musulunta domin su kuɓuta a gaban Allah ranar gobe kiyama. Waɗannan 'yan aike da aka ba su wannan abin na ilimi da su kai wannan guri, wajibi ne su kai, ba su da zaɓi na su kai ko su kai, wajibi ne. Hakanan wanda ya zama ba naɗa shi aka yi ba, ba a naɗa shi akan wannan matsayin na sai ya isar da wani saƙo ba ko wani ilimi, to zai iya yiwa ya kasance al'umma tana buƙatar ta san abin da yake tattare da shi na ilimi, saboda a cikin garin babu mai ilimin wannan abin da ake so a sani, ko a cikin yankin ma babu mai wannan ilimi sai shi kaɗai. Idan aka ce mutane su je su nemo irin wannan ilimin a wani guri, to ko dai ya zama abin bai yiwu ba, ko ku a sha wahala ƙwarai da gaske, kuma in bai koyar da su ba za su ɓace. To kaga anan dole ne, wajibi ne ya tashi ya karantar da al'ummar wannan abin nan da ya sani, musamman misali tauhidi da usulul i'tiqad. A ce yana cikin wani gari shi ya san tauhidi, menene tauhidi, ya san abin da yake haƙƙin Allah da haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam da abin da yake wajibi kowane musulmi ya sani dangane da ubangijinsa. A garin shi kaɗai ya sani, ko a yankin shi kaɗai yake da wannan ilimin. To anan wajibi ne, wujuban ainiyan, wajibi ne a kansa shi wannan ya fito ya yi bayanin wannan. Idan ya ɓoye to ya shiga ƙarƙashin innal ladzina yaktumuna ma anzalna, ya shiga ƙarƙashin wannan aya.
Ko kuma ya kasance a garin akwai wasu suna da ilimin, amma dai shi ya fi ƙwarewa ta yadda in ya yi bayani za a fi gamsuwa, to kaga anan ma ya zama wajibi, duk da cewa ba shi kaɗai ya sani ba, amma sanin nashi ya ɗara na waɗanda suke tare da shi a garin, kuma bayaninsa ya zai fi fitowa, to wannan shi ma wajibi ne ya bayyana. In ba haka ba to ya shiga ƙarƙashin innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Amma idan akwai waɗansu a cikin garin ban da shi waɗanda suka yi tarayya da shi a cikin sanin wannan ilimin, wato bayan shi akwai wasu sun san wannan ilimin, to a nan wajabcin ya koma a kansu gaba ɗaya. Idan aka samu wasu daga ciki ko wani daga ciki ya ɗauke wa sauran ya isar da wannan ilimin, shi kenan ya sauka daga kan sauran. Idan kuma duk suka ja baki suka yi shiru, ya zama na babu wani daga cikinsu da ya yi bayanin abin da ya wajaba ya yi bayani, to sun yi laifi gaba ɗaya. Haka wannan shi ne alwujubul kifa'i. Yayin da ya kasance ba mutum ɗaya ba ne, to wujubul kifa'i alwujubul kifa'i ne. A nan idan wani ya ɗauki wannan aikin ya yi, to ya sauke wa sauran nauyi. Ko kuma ya zama abin da ya sani na bayanin hukunce-hukunce da fa'idojin da suke cikin hukunce-hukuncen wanda mutane ko wata ɗa'ifa za su fa'idanta da su, wani abu ne na hukunce-hukunce, ba usuluddin ba ne, wani abu ne na hukunce-hukunce wanda ake buƙatar a sani, mutane za su buƙaci sanin wannan domin ya zama sun fa'idanta da shi. To shi ma in ma ya zama fardu ainin ne akan sa, in ma ya zama fardu kifaya. In ya zama shi kaɗai ne ya san hukunce-hukuncen, to anan wajibi ne ya tashi ya yi bayanin wannan, ya yi bayanin yadda mutane za su yi sallah, za su yi tsarki, za su yi sallah, alwala, sallah, azumi da sauran ayyukan ibadu. Idan kuma ya zan akwai wasu wanda suka yi tarayya da shi a cikin sanin wannan hukunce-hukunce na furu'a, to shikenan idan wani ya ɗauke ma sauran, shikenan ya faɗi da kan sauran. In kuma duka aka ja baki aka yi shiru kowa karantarwa, to duk sun yi laifi gaba ɗaya. Haka nan mutumin da za a ware masa wasu gungin al'umma, kamar malami a aji ko a makaranta, da za a ware masa wasu daga cikin al'umma ko cikin mutane a ce ga waɗannan ka karantar da su, to shi ma wajibi ne anan ya karantar da su, tunda an ware shi an nuna masa cewa ga ɗalibanka, kamar malami a makaranta, malami a firamare ko a sakandare ko a jami'a, da za a bashi wani aji a ce ya karantar da shi, to ba zai ce ai tunda ba shi kaɗai ya sani a makarantar lalle ya karantar ba. In ya kiya, to shi ma ya shiga innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda. Saboda haka malamin da yake malamin firamare ko sakandare ko jami'a ya zama na baya karantar da ɗalibansa abinda aka ɗora masa nauyin ya karantar, to ya shiga ƙarƙashin wannan ayar innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda. To kaga akwai haɗari kenan, ba magana ce ta kaci albashi kawai a je a tuhume ka da magana albashi ba, ka ɓoye ilimi bayan haka. Kuma wajibi ne a irin wannan yanayi ya karantar da su abin da za su iya fahimta, kada ya karantar da su abin da ya fi ƙarfin fahimtar su, ko ya bi hanyar da za ta zama musu da wahala, ya ce shi tun da dai cewa aka yi karantar da su kuma ya karantar da su, su fahimta ko ka su fahimta, wannan ruwan shi babu ruwansa. In yi haka nan ma ya yi laifi. Saboda haka ɓoye abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a bayyana ko ya bayyana wa mutane mataki-mataki ne kamar yadda kuka ji. To haka nan wannan matakan sukan wato bujuro wa wanda aka yi wa fatawa. Wancan muna maganar mataki na ilmantarwa, na karantarwa, da kuma mataki na fatawa, shine mataki na biyu. To shi ma idan ya kasance a garin babu wanda zai iya ansa wannan tambayar da aka yi masa, to shi ma anan wajibi ne ya ansa mai tambaya wannan tambayar. Idan har ya kiya, to ya shiga ƙarƙashin innal ladzina yaktumuna ma anzalna. Idan kuma ba shi kadai ne ya san ansar ba, akwai waɗanda suka sani ban da shi, to idan duka gaba ɗaya kowa ya ƙi ansa tambayar, to dukansu sun yi tarayya a laifi. Idan wani daga cikinsu ya ansa, to shi kenan ya ɗauke wa sauran. Wanda za a naɗa shi a matsayin mufti a ƙasa, a ce shi ne mufti, shi ne mai ansa fatawa, to kaga wannan ya zama aiki ne wanda aka jingina masa kamar malamin makaranta. To shi ma irin duk fatoyin da za su zo ofisinsa Wajibi ne ya ansa su gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Ba zai ce akwai wasu malamai a gari ba, don haka ko ban ansa ba babu ko. Matukar dai an naɗa shi mufti, to kamar malamin da aka naɗa shi ne a aji, aka naɗa shi ne a makaranta ya koyar da wani darasi daga cikin darussan makaranta. Wannan idan muka kula da wannan shine zai ba mu fassara ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bi lijamin min narin yawm al-qiyamah. Wanda aka yi masa tambayar wani abu na ilimi ya ɓoye, to Allah zai sanya masa linzami na wutar ranar gobe kiyama. To shi ma wannan ka ɗauke shi a bisa waccan fassarar, wato aka tambaye shi tambayar da babu wanda zai iya ansawa sai shi. In ya ɓoye to ya shiga innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Ya zama na shi kaɗai ne ya san ansar kuma ya ƙi ansawa. Idan akwai wanda suka san ansar ban da shi, to alhakin ansa wannan tambayar yana kan su gaba ɗaya, ba shi kaɗai ba. Haka idan bai ansa ba, aka samu wani daga cikin malamai a garin ya ansa, shi kenan ya ɗauke wa kowa laifi, ba wanda zai shiga ƙarƙashin wannan ayar wa wannan hadisi uljima bil jamin min nar. Saboda haka ba wai duk tambaya ce da mutum yayi ba ansa masa ba zai ce to an yi wa wannan malamin ko za a yi wa wannan malamin linzamin wuta ranar gobe kiyama. Tana yi wa ya ki ansa masa saboda wani dalili, amma ya tura shi ko ya ce ya nemi wani malami, ko shi da kansa ya nemi wani malami ya ba shi ansa ta kuma gamsar da shi. Wasu daga cikin malamai kamar Suhnun Qurtubi ya hikaito cewa wannan hadisin ya fassara shi da shahada, cewa shaida ake nufi, mutum ne aka nemi shaidarsa akan wani haƙƙi da shi kaɗai ne zai iya ba da shaidar, zai iya ba da wannan shaida domin wannan haƙƙi ya fita. To idan ya taurare ya ce shi ba zai bayar ba, ce ka zo mu je gaban alkali domin ka ba da shaida, don ka san ko menene ya faru a gaban ka aka yi, ko wataƙila ma da kai aka ƙulla abin. Idan ya ƙi zuwa ya ba da wannan shaidar, to Suhnun yana ganin shi ne ya shiga ƙarƙashin wannan hadisi man su'ila an ilmin. Don haka shi malami shi ne zai duba ya ga a wane matsayi yake a cikin waɗannan bayanai da muka yi. Nauyin yana kansa, shi zai duba ya ga wane matsayi ne daga cikin waɗannan matakai yake a ciki domin ya ga ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa yaquluna inna Aba Hurairata yukthiru al-haditha. Ana ta surutu, ana ta cece kuce, Abu Huraira yana ta yawan kawo hadisai, yana ta yawan kawo hadisai. Kamar yadda aka sani a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba wanda ya kai Abu Huraira yawan hadisai, duk da cewa ya musulunta daga ƙarshe-ƙarshe, domin a amu Khaybar, shekarar da aka yaƙin Khaybar, shekara ta 7, shekarar ne ya zo musulunta. Da haka kaga shekara 3 ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma ruwayoyinsa suna da yawa, sun fi na kowa yawa. To a Madina tun a wancan lokaci sai wasu suke ta ɗan gunaguni cewa Abu Huraira kowane hadisi sai a ce an Abu Huraira, an Abu Huraira. To shine sai yake cewa mutane suna ta wannan gunaguni cewa Abu Huraira yukthiru alhadith, ce wallahu almau'id, ya ce mahadar mu a gaban Allah take, ce za mu haɗu a gaban Allah. Wa yaquluna, hakanan suna cewa malil muhajirin wal ansar la yuhaddithuna mithl, me yasa mutanen da suka yi wa hijira sallallahu alaihi su a Madina, wato suna ganin ai ya kamata a ce waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a Makka kafin hijira kuma suka biyo shi Madina, sannan da waɗanda suka tarbe shi a Madina, su ya kamata a ce sun fi kowa yin ruwaya. Amma sai gashi Abu Huraira shine da an tuntube shi zai ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. To shi da kansa yake wannan magtu, yake kuma ƙoƙarin ya bayyana wa mutane kamar Allah subhanahu wata'ala ya tsinkayar da shi cewa a gaba ma za a yi masa irin wannan tuhuma.
Saboda haka bari ya bayar da ansa tun yanzu. Don haka duk wani wanda zai zo ya zo ya yi tuhuma, to ya zo ya yi, ya yi aikin banza. Abu Huraira ya faɗi dalili, duk wani mumini mai son Allah da manzansa ya gamsu. Sai yake cewa wa inna ikhwati min al-muhajirin kana yashghaluhum as-safaq bil aswaq. Yace 'yan uwana waɗanda suka yi wa hijira, shi mutumin Yaman ne ya yi wa hijira, don haka 'yan uwana da suka yi wa hijira su kuma daga Makka, harkar kasuwanci ta ɗauke musu hankali. Sai 'yan mutanen Makka, kamar yadda aka sani, 'yan kasuwa ne. Don haka kowa ya zo Madina ƙoƙari zai yi a nuna masa kasuwa, kamar yadda Abdurrahman ibn Auf ya ce dulluni ala suq, ku nuna min kasuwa. Kasuwa dan duk inda ɗan kasuwa yake to so yake ga kasuwa. Saboda haka ko bakunta ya je gari, Allah Allah yake a kai shi kasuwa, ya ga menene zai saya daga nan ya kai can, menene daga can zai kawo nan. Saboda haka ya ce to mutanen almuhajirun waɗanda suka yi hijira, kana yashghaluhum as-safqu fil aswaq, saye da sayarwa ya ɗauke musu hankali a kasuwanni. Wa inna ikhwati min al-ansar kana yashghaluhum amalu amwalihim. Yace su kuma waɗanda suke 'yan Madina, abin da ya ɗauke musu hankali shine harkar su ta noma, su manoma ne. Da haka kullum da safe ɗayansu zai ɗau fartanya sa ne ya tafi daji. Yace wa kuntum ra'an miskinan alzamu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala mil'i batni. Yace amma ni mutum ne miskini talaka, ni ba dan kasuwa ba, ni ban da kuɗin, wato ban da jari da zan shiga kasuwa, ban da gona da zan noma. Saboda haka gani nan dai ga yadda nake. Saboda haka kullum ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala mil'i batni, in ya ci in ci, in ya rasa shi kenan mu rasa duka. Don haka komai aka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce akai wa Abu Huraira. Saboda haka anan yake ya ce alzamu Rasulullah, ina lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zarar Annabi ya fito daga gidansa to muna tare, duk inda ya shiga zan shiga, inda ya sa kafa zan sa tawa, in ya zauna in zauna, in ya tashi in tashi. Saboda haka alzamuhu, ba maganar na ci ko ban ci ba, in ya samu mu ci tare, in ya rasa shi kenan ni ma in kwana da yunwa. Yakan ɗaura dutse a cikinsa saboda yunwa, ya sa dutse a kan cikinsa ya ɗame cikinsa saboda ko ya ji sauƙin yunwa da take tare da shi. Haka akan haka na yi, fa ahduru hina yaghibun, lokacin da ba sa nan ni ina nan. To kaga a wannan yanayi duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bada hadisi, kaga Abu Hurairah na zaune, sai a ce kai ya ji, ko in ya ji sai a ce ya riƙe kai ya faɗa. Ya ce wa a'i hina yansau, lokacin da suka ji suka manta ni kuma ina riƙewa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman, yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wato anan zai faɗi me yasa ya zama ya fi kowa riƙewa, sauran suna mantawa amma shi baya mantawa. Yace wata rana ana zaune, Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai yace lan yabsuta ahadun minkum thawbahu hatta aqdiya maqalati hadhihi thumma yajma'ahu ila sadrihi fayansa min maqalati shay'an abada. Manzo Allah ce babu wani ɗaya daga cikin ku yanzu da zai shimfiɗa taguwarsa, sannan in yi maganganu, wato in bayar da hadisi na, in gama magana ta, sannan ya tattara wannan taguwar tashi ya haɗa a ƙirjinsa, kuma ya zama ya manta wani abu daga cikin abin da nake faɗa har abada. Da jin haka Abu Huraira wuf ya riga kowa, sai ya shimfiɗa abin da ɗinsa, mayafinsa. Ya ce kuma wannan mayafin shi kaɗai ne nake da shi. Ya ce fa basattu namiratan laysa alayya thawbun ghayruha, in banda wannan bani da wani saboda talauci. Ce sai na shimfiɗa ka. To da alama dama ce guda ɗaya, kamar damar Ukasha ko Ukasha. Ud'u Allah an yaj'alani minhum, qala anta minhum. Wani ya miƙe ya ce ud'u Allah ya Rasulullah an yaj'alani minhum, qala sabaqaka biha Ukasha. To irin wannan damar ce Abu Huraira ya riga kowa yanzu. Ya ce hatta qada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam maqalatahu thumma jama'tuha ila sadri. Annabi ya gama duk bayanan da zai yi a ranar. Abu Huraira na zaune, Sai ya ɗauki wannan abin kamar yadda manzo Allah ya ce, ɗauki wannan mayafin sai ya haɗa shi a ƙirjinsa. Ya ce fa wallazi ba'athahu bil haqq ma nasitu min maqalatihi tilka ila yawmi hadha. Yace na rantse da wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaskiya, duk bayanin da ya a ran nan ina riƙe da shi har yau, ban manta ba. Duk bayanin da Annabi ya yi ne yana yi a ranar yana ƙirjin Abu Huraira. To kaga ashe abin da ya sa Abu Huraira ya fi kowa nacinsa na farko, mutum ne mai naci. A lokacin da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, yake cewa man as'adun nasi bi shafa'atika ya Rasulallah. Ce ya Rasulallah, waye zai fi kowa dacewa da ceton ka ranar gobe kiyama? Manzo Allah ya ce daman na san babu wanda zai riga ka tambayan nan, lima alimtu min hirsika ala alhadith, saboda yadda naga wato yadda kake da kwaɗayin ka san hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da hirsi, yana da juriya, yana da haƙuri, yana da lizumta, baya fashi. Ana tuna hadisin Sayyidina Umar da maƙocinsa, kaga ai ya canje suke yi, yau wannan ya je, wannan ya tafi kasuwa, wannan kuma gobe ya tafi kasuwa, wannan ya je fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya je ya gaya ma wanda ya tafi kasuwa in ya dawo. Kaga haka suka riƙa yi. Amma shi Abu Hurairah yana nan, ba ya da kasuwa, ba ya da gona. Wannan a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai haka ya rayu. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Abu Hurairah yanzu ya zama shakundum, ya cika duk wani burgamansa da ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine a nan yake cewa walaula ayatani fi kitabillah, ba dan ayoyi guda biyu a cikin littafin Allah ba, ma haddathukum shay'an abada, da kwata-kwata ba za ku ji wani abu daga bakina ba, ba hadisin da zan tsaya ina gaya muku. Yace to wannan ayar sai ya karanta innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas, har zuwa illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Ce waɗannan ayoyin guda biyu su suka sa ni duk wanda ya zo ya nemi hadisi na zan gaya masa. Me laifin Abu Huraira nan dan yafi kowa hadisin manzo Allah? Shi yasa Abu Huraira yana da cikin sahabbai ba wanda ya fi shi yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba da lokacinsa gaba ɗaya, lokacinsa ya ba da shi wajen karantarwa, ya ba da shi wajen karantarwa. Shi yasa idan ka ɗauko littafin Tahzibul Kamal na Mizzi, za ka ga babu wani sahabi da aka ambaci almajiransa kamar yadda aka ambaci na Abu Huraira, waɗanda ma aka san su, ba a maganar waɗanda ba a san su ba, tunda ba sharaɗi ba ne idan wasu sun zauna a gaban malami sun yi karatu a san kowa daga cikinsu. Za a iya sanin wasu, wasu kuma ba za a san su ba. To iya waɗanda aka sani, waɗanda aka iya rubuta sunansu, za ka ga cewa sun fi na kowane sahabi yawa, wanda yake nuna cewa ya ba da lokacinsa cikakke wajen ilmantarwa. Ba wai ya fi Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran al'asharatul mubashirin bil janna ya fi su ilimi ba ne, a'a, ya samu lokacin da su ba su samu ba. Waɗannan alkhulafa, harkar mulki da sha'anin gudanar da siyasar al'umma ta shagaltar da su. Kullum suna cikin batun yaya za a gudanar da sha'anin al'umma, ba su da lokacin da za su zauna su ta ba da darasi. Ana yaƙe-yaƙe, yaƙi can, yaƙi can, akwai buƙatar a shirya runduna, akwai buƙatar a zaɓi shugaba, ga wani ya yi laifi, kurinsu za a zo, su ne alƙalai. To kaga a cikin irin wannan yanayi da wahala su iya haɗa duka biyun, dole haka aka bar wa wasu daga cikin sahabbai. Shi yasa a lokacin Sayyidina Umar ya saka dokar cewa manyan sahabbai kar su bar Madina, saboda yana buƙatar su, saboda su taya shi harkar mulki, sannan kuma su ilmantar da al'umma. To kaga ashe Abu Huraira ya samu wannan, sannan kuma ya samu tsawon rai bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 58 sannan ya bar duniya.
Kaga ya rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 48. Wannan rayuwar gaba ɗaya ba ya yi ta ne yana bacci ba, ko yana tsalle-tsalle, ko yana lashe-lashe. A'a, ya yi ta ne cikin ilmantarwa, ya yi ta ne cikin koyarwa, kullum cikin bayar da ilimi yake. Duk da cewa shi karan kansa yana cewa ba duka ya bayar ba, ce akwai wani burgamin ilimi da yake ɗauke da shi da zai zazzage shi sai an yanke wuyansa. Malamai suka ce shi ne abin da ya shafi fitintunu, wataƙila akwai wani sirri da ya shafi wasu mutanen da zai bayyana sunaye, to da sai ya kai ga wasu kashe shi ma. Malamai suka ce duk abin da bai faɗa ba wanda ya shafi, wato duk abin da bai faɗa ɗin ba ya shafi wannan ne, ba ya shafi abin da yake da alaƙa da aƙida ko yake da alaƙa da hukunce-hukunce ba. Bai ɓoye komai a cikin wannan ba, don wani al'umma tana buƙatar sa, don haka ba zai yi Abu Huraira ya ɓoye shi ba. Wasu daga cikin malamai suka ce tana yiwa ma abin da bai faɗa ba wasu sahabban an ji daga wajensu. To wannan shine sirri na yawan hadisan Abu Huraira. Idan ka san wannan, to ci gaba da zargin Abu Huraira wani abu ne da yake nuna san zuciya, da yake nuna ƙiyayya da ƙullata ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A irin wannan sai dai mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ganar da mutum idan wanda zai gane ne, in kuma wanda bai zai gane ba ne to wannan tsakaninsa ne da Allah. Idan kuma bai sani ba to yau ya sani. Wannan shine sirrin wato ilimin Abu Huraira da yawan hadisansa. Na farko nacinsa, na biyu kuma addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, ya dace da addu'ar Annabi wannan, wanda kuma wannan mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'ujiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wanda zai iya maka irin wannan, duk yadda yake son ka ya ce kawai tara hularka, da an gama darasin nan za ka riƙa kawo shi kamar rediyo. To duk yadda malamin ka yake son ka ba zai iya maka wannan gatan ba. Saboda haka ka farka, ka daina gyangyaɗi, ka daina bacci, ka saurari abin da ake faɗa. Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga Humran, yake cewa lokacin da Sayyidina Uthman aka kawo masa ruwan alwala, ya yi alwala, sai yake cewa wallahi la uhaddithukum hadithan, wallahi laula ayatun fi kitabillahi ma haddathtukumuhu. Aka kawo masa Sayyidina Uthman ruwa ya yi alwala, sai yake cewa wallahi zan gaya muku wani hadisi na manzan Allah, kuma na rantse da Allah ba don wata aya a cikin littafin Allah ba, ba zan gaya muku shi ba. Yace inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la yatawadda'u rajulun fayuhsinu wudu'ahu thumma yusalli as-salata illa ghufira lahu ma bainahu wa bain as-salati allati taliha. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba wato ba mutumin da zai yi alwala kuma ya kyautata alwalarsa sannan ya yi sallah, face an gafarta masa abin da ke tsakanin wannan sallar da sallah mai zuwa. Urwa ibn Zubair yake cewa ayar da Sayyidina Usman yake nufi ita ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wannan ayar da muke cikin ta, muke kanta, ita ce Sayyidina Usman yake nufi. Yace ba dan ita ba da ya ɓoye musu wannan hadisin. Me yasa Sayyidina Usman zai ɓoye musu wannan hadisin? Saboda kada wasu su sangarce, musamman waɗanda ba su fahimci addini ba, waɗanda suke ɗaukan wani nasi su bar sauran nusus, su ji cewa ai duk tsakanin sallah da sallah in dai mutum ya yi alwala mai kyau, ya kyautata alwalarsa, don wannan shine sharaɗin. Ba kowane masallaci ba ne zai samu wannan, kamar yadda hadisin ya nuna, sai ya kyautata alwalarsa, wanda zai yi jigari-jigarin alwala ya je ya sallah da ita da lam'a da wane ne, to wanda baya cikin hadisi. Dan ya ce la yatawadda'u rajulun fayuhsinu alwudu'a ko fayuhsinu wudu'ahu. Haka idan yayi wannan alwala mai kyau ya je yayi sallah, Kafin wato abin da zai gudana na laifuffukansa tsakanin wannan sallah da mai zuwa, Allah zai yafe masa. To wani zai iya ɗaukan wannan wani lasisi ne aka bashi, da zara an yi sallar azahar da shi to sai ya shiga cutar al'umma, ya shiga saɓan Allah, ya ce la'asar na zuwa. Haka da an zo na yi sallar la'asar shi kenan magana ta ƙare. In aka yi la'asar kuma ya ci gaba, ya ce ya dawo fresh, yanzu zai fara from the beginning. Kasan haka wasu suke cewa sun yi hajji, saboda haka an ce raja'a ka yawma waladatu ummuhu, ya ce na dawo fresh, yanzu zan fara from the beginning, fayil ɗina babu komai. To kaga wannan kasur gumin jahili ne, alama ce da take nuna cewa bai dawo fresh ɗin ba. Dan wanda ya dawo fresh zuciyarsa ma za ta zama fresh. To gudun kada a samu irin wannan, shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Huraira, lokacin yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani lambu, ya ba shi takalminsa, ya ce ka je duk wanda ka fara haɗuwa da shi ka ce ka yi masa sallama, ka ce ka yi masa albishir da aljanna. In duk wanda ka haɗu da shi ya shahadu an la ilaha illallah, yana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, muqinan biha qalbu, har zuci, to kai masa albishir da aljanna. To yana zuwa sai ya samu ya fara haɗuwa da Sayyidina Umar, sai ya ce to na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, don haka albishirinka. Sayyidina Umar ya sa hannu ya tankaɗe shi sai da ya je ƙasa. Ya taso ya dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka. Annabi ya aike shi da albishir, amma albishir maimakon ka rungume shi ka tsotse shi, idan akwai wani abu aljihunsa ka ɗauko ka bashi ko ku raba. Amma Sayyidina Umar sai ya tankaɗe shi a ƙirjinsa sai da ya je ƙasa. Shi ne dawo yana kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce meye? Ya ce ga abin da ya faru. Sayyidina Umar na shigowa, zala ce yaya kada ki dan aike na, na aiki mutum ga abin da na aike shi da shi kuma kada ke shi. Ya ce ya Rasulullah, cewa yayi kaza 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 kaza, ya maimaita abin da Annabi ya faɗa. Ya ce ini na aike shi da shi. Ce to ya Rasulullah, wannan in ana gaya mutane ai sai su saki jiki kuma. Shi wannan shine wato shine dalilin kankaɗarsa, ba wai ya ƙaryata shi bane. Idan aka bar ana gaya mutane wannan shikenan sai mutane su kwanta su yi bacci, tunda dai yana suna cewa la ilaha illallah. Annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah dan aljanna ne. Don haka ni ina faɗa, saboda haka menene za a matsa sai an yi kaza sai an yi kaza, ba zan yi ba. To wannan shine dalilin da yasa Sayyidina Umar yayi wannan. To wannan shi yasa Sayyidina Usman yake cewa ba dan wannan ayar ba ba zan gaya muku wannan hadisin ba. To haka shi hadisin falala ana hada shi da hadisin da yayi gargaɗi kuma. Ana magana akan hadisan da suka faɗi raja'i, to ana so ka ɗauko kuma hadisan da suke tattare da alkhawf ka haɗa su. Su ne fuka-fukan da mumin yake tashi da su. In ya zama na ɗaya yake kallo ba kallon ɗaya ɓangaren, to kamar tsuntsu ne a yage masa ko a cire masa ɗaya fiffikensa, kaga ba zai tashi ba. Don haka kaga ba inda zai je, maganar ya je ya samu shiga aljanna ba za ta yi ba, matuƙar fiffike ɗaya ke gare shi. Saboda haka sai ya haɗa khawfan wa tama'a, ragaban wa rahaba. Allah ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba, wato cikin waɗanda suke ɓoye abinda Allah ya sanar da su na ilimi bayan ya bayyana shi a littafi, waɗanda suka tuba to waɗannan su ne waɗanda waccan la'ana ba za ta riske su ba. Sharaɗin tuban shine Allah ya faɗa, illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai waɗanda suka tuba suka gyara abinda da suka ɓata, suka gyara abin da suka ɓata, suka bayyana wa mutane abin da suka ɓoye. Ba kawai mutum shi kaɗai ya riƙa cewa Allah na tuba, Allah na tuba, ko ya shiga ɗaki ya riƙa cewa Allah na tuba, ko a zo a yi masa gargaɗi da shi da mai gargaɗi masa gargaɗi, yanzu wane kai ne kake ɗora mutane akan abu kaza abu kaza, wane fa ka san abin da kake yi fa ƙarya ne, ya riƙa kuka yana zubar da hawaye, wanda ba zai ishe shi ba, sai ya fita ya je ya samu dandazon mabiyansa waɗanda ya halakar da su, Ya gaya musu, to ya jama'a, da nan yi halakakke ne, na halakar da ku, don haka yanzu na gane gaskiya, don haka kuma ku dawo ku bi gaskiya. To wannan shine sharadi na farko, illa allazina tabu, bayan sun yi tuba da gaske, sannan wa aslahu, sun gyara abin da suka bata, wa bayyanu, sun fito sun yi bayani. To wannan su ne Allah yake karɓar tubansu, fa ulaika atubu alaihim, waɗannan su nake yafewa, su nake karɓar tubansu. Saboda haka akwai sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, wato sharuɗa guda uku su ne za su kuɓutar da mutum daga faɗa wannan la'anar. Sharaɗi na farko, tabu, ya tuba, ya bar abin da yake yi. Sharaɗi na biyu, al-islah wa aslahu, ya gyara abin da wannan ɓoyewar nashi ya ɓata, domin da ya yi shiru ya ƙi faɗar gaskiya, ɓarna ta yi ta yaɗuwa, mutane sun yi taɓa cewa, to ya dawo ya ta da'awa yana kiran mutane. Wa bayyanu, kuma ya fito ya yi bayani gayatal bayan, ya yi wato gamsasshen bayani ta yadda jama'a za su gane. To in yi haka, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubansa. Allah ce wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan karɓar tuba kuma mai yawan jin kai. Wannan tawwab sifa ce ta mubalaga. Allah subhanahu wata'ala tawwab ne domin yana yawan karɓar tuba ga dukkanin bayansa. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Saboda haka duk wanda ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Ko mutum nawa ne za su tuba, Ubangiji subhanahu wata'ala zai karɓi tubansu gaba ɗaya. Saboda haka mutum ko dai da masu tuba ne da yawa da suke tuba, Allah ya sa ya zama tawwab saboda yawan karɓar su, ko a'a mutum ɗaya ma yayi wannan zunubi ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Gobe shaidan ya yaudare shi yayi wancan zunubi ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Jibi yayi wancan ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Saboda haka akwai mutane da yawa waɗanda suka tuba kuma Ubangiji ya karɓi tubansu. Sannan ya ce Ar-Rahim, ya sifanta kansa da rahama. Ubangiji ya haɗa tawwab da Ar-Rahim, jama'a baina tauba war rahma, domin rahama da ita ce ake ihsani, ita ce Allah yake kyauta da ita. Wato at-tauba biha yakunu zawalul uquba. Mutumin da yayi laifi yana jin tsoron Allah subhanahu wataala ya kama shi ya masa uquba ya azabtar da shi. To yayin da Allah ya karɓi tubansa, shikenan yanzu ya aminta, babu maganar a azabtar da shi. To sai Ubangiji ya ce to bayan wannan karɓar tuban da amintar da shi daga azaba, to akwai kuma kyautayi da rahama zai masa. Wato bayan ka yi masa laifi ya yafe maka, sannan zai biyo ka da tukuici. Wa yake wannan ba Allah ba? Sautari ire-irenmu mahalu abin nan mutane za a yi maka laifi ka tuba, amma za ka ce to daga yau ba ni ba kai, kaka ƙara shiga harkata, wannan dai na yafe maka, amma kakka sake kuma wani abu na aka shiga, babu magana ya ci bishi da kyautayi ko da kyautatawa. To Allah subhanahu wataala bayan ya karɓi tubar kuma sai kuma ya baibaye shi da rahamarsa, ya sassauta masa al'amarinsa, ya riƙa jin tausayinsa ma, ya riƙa farin ciki da shi, ya ma ya riƙa sansa. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina. Yayi laifi ya tuba, yanzu Allah san shi ma yake yi, ba maganar ya riƙa cewa to mun sha layi da kai ba. To kaga wannan ayar a ciki ana buɗe ƙofar tuba ga dukkan wanda ya laifi, kada ya fitar da ƙauna daga rahamar Allah subhanahu wataala, kada ya fitar da tsammani daga samun afuwa ta Ubangiji, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, zai samu mafaka amintacciya a gurin Allah subhanahu wataala, matuƙar dai ya kasance da gaske yake har zuciya tuba, ba tuban muzuru yayi ba. Alamar ya tuba shine a ga al-islahu fil amal wa aslahu, a ga ya gyara ya bayyana. Don haka duk irin laifin da mutum yake yi, to tubansa bayan ya bar abin, to ya riƙa yin akasinsa. Idan ya tuba ya daina wannan laifin, to sai ya zama kuma mai wato yana akasinsa. Mutum ne yana zalunci, azzalimi ne, macuci ne. Saboda yanzu ya tuba, ya riga ya warware kansa, ya ainihin kuɓutar da kansa daga dukkan abubuwan da ya zalunci jama'a.
To kuma sai ya zo ya zama mai kyautatawa mutane, mai tarewa mutane zalunci. Kuma in ya ga za a yi zalunci ya ce to bai yadda ba, da can shi azalimi ne ya tuba, to yanzu shi ne mai tsayawa ya ga cewa ya kwato ma waɗanda aka zalunta haƙƙinsu. Kaga yana akasin abin da ya yi. To duk sanda mutum yake yin wani laifi ya bari, to ya juya ya koma zuwa ga akasinsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya maganar munafikai ce ilal ladina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Saboda ayyukan mu'minai da suke yi nasa na wato na munafici da suke kudurcewa a cikin zuciyarsu, da kulle-kullen yadda za su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haɗa kai da suke yi da wasu ba Allah ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba. To sai Allah ce idan suka tuba, illa lazina tabu, sai waɗanda suka tuba wa aslahu suka gyara, da can sun yi tabarna, duk inda suka zauna ƙoƙarin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi, su ɓata sahabbansa, su zambace su, yi musu ba'a. To yanzu su juyo su zama duk inda suka zauna yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da faɗar fallarsa da yayata wato addininsa da yaban muminai, su gyara abin da suka ɓata na ɓanna. Sannan wa'tasamu lillah, sannan su riƙe Allah. Da can sun je sun riƙe wani ba Allah ba, suna ganin wasu ne za su taimaka musu su ci nasara akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ce wa akhlasu dinahum lillah, sannan kuma suka yi ikhlasi a addininsu. Da can ba ikhlasi sai munafici, a baki su ce amanna, amma a zuciya babu imanin, wa ma hum bimu'minin. To su zo su yanzu su canza, su dawo su zama mukhlisai, masu tsantsantar da ibada su ga Allah subhanahu wata'ala. To waɗannan su ne Allah ce waɗannan suna tare da muminai. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah subhanahu wata'ala ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, kuma suka mutu suna kafirai, ulaika alaihim la'natullahi, waɗannan la'anar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, da la'anar mala'iku, wan nasi ajma'ina, da mutane gaba ɗaya. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wani bayanin sabo wanda yake da alaƙa da kafirai mushrikai. A wancan aya mun ce tana magana da Yahudawa karan farko, waɗanda suka ɓoye abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka ɓoye sifofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ita kuma tana magana akan mushrikai wanda suka tana magana akan kafirai mushrikai waɗanda suka mutu suna shirka suna kafirci. Allah subhanahu wataala ya ambaci cancantar su ga la'anar Allah da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya. Waɗannan su ne mushrikai. Al-kufru sau da yawa ana laƙin kafirai kafirci akan mushrikai, inda Allah yake cewa la tumsiku bi isamil kawafir, kada ku ci gaba da riƙe igiyar auren mata kafirai. Ana nufin mushrikai waɗanda suke mutanen Makka da aka yi hijira, wato da aka yi bayan sulhul Hudaybiyya, kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya cewa to duk wani wanda yake auren wata mushrika to ya sake ta ta koma cikin ƴan uwanta mushrikai. A baya can Allah subhanahu wataala ya haɗa mana ahlul kitabi da su mushrikai a wasu ayoyi da suka gabata a cikin wannan sura, kamar inda Allah yake cewa ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Kaga anan Allah ya haɗa ahlul kitabi da al mushrikin. Haka nan wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya kadhalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. To tunda aka yi bayanin la'anar ahlul kitabi waɗanda suka ɓoye wani abu na littafin Allah, sai kuma aka zo da bayanin la'anar kafirai su kuma waɗanda suka ci gaba da zama akan aƙidarsu ta kafirci har mutuwarsu ta zo ta same su basu tuba ba. Allah ce ula'ika alaihim la'natullahi Waɗannan la'anar Allah ta tabbata a kansu, wato Allah subhanahu wata'ala ya kore su, ya fatattake su daga rahamarsa, ba su ba samun rahamar Allah, shine ma'anar la'antar Allah. Sannan wal mala'ika, mala'iku da mutane su kuma za su ci gaba da roƙon Allah ya ci gaba da la'antar su, ya ci gaba da nisantar da su daga rahamar Allah. Shi Allah subhanahu wata'ala shine mai korar su daga rahamarsa, mala'iku kuma da mutane waɗanda suke yin addu'a su kuma addu'a suke cewa Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan la'anar. Za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara da kansa. Kaga wannan shine yafi komai wato tsanani, Ubangiji shi da karan kansa ya fara cewa shi zai yi la'antar. To kuwa idan Allah ya la'anci mutum, to dole mala'iku su biyo baya, saboda Allah ya la'ance shi, mala'iku ba za su so shi ba, ba za su yi masa kyakkyawa addu'a ba, saboda haka su ma sai su biyo shi da la'ana. To sannan mutane su kuma su ma su bi shi da la'ana, wanda wannan shi ma zai bakanta masa rai. Naji Allah ya la'anci ni, naji mala'iku sun la'ance ni, to ku kuma sai kun la'ance ni, da ni da ku bai bambanci, saboda jinsin sa ne. A lokacin abin sai ya fi masa ciwo. A zan ga jinsin ka wani irin ka, wasu wanda suka fi ka in sun yi maka zaka iya shanyewa, amma wani wanda yake ganin irin ka ne, kai da shi duk ɗaya kuke, kuma shi zai maka. To shi yasa aka ce kuma mutane ku tsine masa, ku tsine musu, domin wannan ya ƙara bakanta musu rai. Allah ce khalidina fiha, zama masu zama ne a cikinta, zama na har abada, zama na dindindin. La yukhaffafu anhum al'azab, ba a rage musu azaba, ba a sassauta musu azaba. Wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Allah ce waɗanda suka kafirta suna da wutar jahannama, ba za a gama da su ba a cikin wutan nan su mutu, wato Allah ba zai karɓi rayukansu ba su mutu, shikenan azabar ta ƙare. Sannan kuma za a sassauta musu azabar Allah ba. Allah ce kazalika najzi kulla kafur, haka nan muke sakan kawa dukkan wani mai yawan kafirci. Saboda haka ba za a saurara musu ba. A nan duniya suna iya su gamu da azaba ta hanyar kisa yayin da faɗa, wato da yayin da yaƙi ya kaure tsakaninsu da musulmi. Haka nan ta hanyar karɓar jizya a gurin Ahlul kitabi, su ne aka karɓar jizya, ko kuma su ake karɓar jizya a gurinsu tare da cewa ana karɓar jizya a gurin Ahlul kitabi. Kuma haka ta faru gare su, domin a yaƙin Badar da yaƙin Uhud an kakkashe wasu da yawa daga cikinsu. To haka Allah subhanahu wataala baya sassauta wa kafirai azaba daidai da rana ɗaya, ba za a sassauta musu azaba ba. Wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'azab. Waɗanda suke ‘yan wuta suka gaya wa mala'iku masu gadin wuta, ku roƙa mana Ubangijinku ya sassauta mana azaba ta yini ɗaya. Ba su ce a sassauta musu azaba ta sati ɗaya ba, ba su roƙi ta wata ɗaya ba, ba su roƙi ta shekara ba, ballantana su roƙi ta gaba ɗaya su ce a ɗauke musu azaba, ba su wannan ba. Abinda suke nema yauman, yini ɗaya, a yi musu wannan. Da haka yanzu suna kama kafa da mala'iku cewa su yi musu wannan addu'a. To sai wata kalma mai ciwo ta biyo baya daga mala'iku. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat? Qalu bala. Manzanninku ba su kasance suna zuwa muku da hujjoji bayyanannu ba, ba su zo muku da dalilai ba, ba su gaya muku cewa aikin da kuke yi ba daidai ba ne ku bari, ba su zo muku da wannan ba. Ba su da yadda za a yi su karyata, yanzu magana karya ta kare. Kalu suka ce bala, haka ne, haka ne, haka ne yadda kuka faɗa, sun zo mana. Ce to tunda sun zo muku fadu'u, sai ku je ku yi, mu ba ruwanmu, ku je ku ta addu'a, ku ta addu'a Allah ya yi muku. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai ba za ta zan komai ba sai cikin bata. Saboda haka wannan shine, ku je ku yi su ta addu'ar da ba za a karɓa ba. Don haka ba za a sassauta musu daidai da awa ɗaya ballantana yini ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu. Abinda muka faɗa na daidai Ubangiji ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.